Bayan ci gaba da zaman gida da al'umman jihar Kaduna ke yi ta sanadiyyar dokan nan na hana zirga-zirga da gwamnatin jihar Kaduna ta sa a sakamakon cutar coronavirus. To hakan ya sa wasu daga cikin al'umma a jihar Kaduna suka ci gaba da kokawa game da halin da al'umman za su shiga. Sannan shirin Gari Ya Waye ya zanta da wani bawan Allah mai fashin baki, ga kuma yadda zantawa tamu da shi ta kasance.
A sunana Alhaji Ismail Yusuf Ashafa, dan masanin Ashafa, kuma ni ne Sardaunan Kulu kuma Cigarin Saminaka.
A matsayinka na wato dan jihar Kaduna, yaya kake ganin yanayin yadda wannan ci gaba da zama da al'umma suke zai haifar ma al'umman jihar Kaduna?
To, a gaskiya alhamdulillah, in ka lura, wannan dalili da ya sa gwamnati ta zo ta ba da shawarar cewa kowa ya zauna a gida, ba gwamnati ta yi wannan doka musamman saboda ta wahal da al'umman ta bace. Ainihin sanin kanka ne cewa wannan matsala da ya shigo, muna roƙon Allah ya kawo mana iyakansa cikin gaggawa. Matsala ne wadda ta shafi duniya gaba ɗaya. Babu wata ƙasa wadda a yanzu hakan nan bata shiga wannan hali na fargaba, musamman game da wannan cuta wadda ta buwaye duniya ba. To saboda haka al'umma da aka ce su zauna a gida, ba shiri ne wasu suka yi ba, musamman lokacin da aka kawo saƙon cewa kowa ya zauna a gida. To kuma sanin kanka ne cewa kamar yadda muke faɗi cewa duk inda mutum fa ke jin yunwa, dole ya zamanto mai saurin fushi. To saboda haka halin da mutane suka tsinci kansu ne na musamman. Daman can tattalin arzikinmu ba wai ya kai ga kamar wasu ƙasashe ba ne, balle a ce gwamnati za ta iya ɗaukar nauyin kowa da kowa. To sai ya kasance kuma an ce a zauna gida, dole ne mutane su koka. Saboda me? Saboda wani ba shi da abinci. Kuma irin tarbiyya irin na da, kamar yadda ka sani, wadda makwabci yana ƙoƙari ya san menene ainihin matsalar makwabcinsa, yanzu ba a wannan. Kowa ya sani cewa kowa na shiga gidansa ne ya sa kwado ya garke gidansa. Wani ma in yana da abin da zai ba da, saboda bai san me gobe za ta haifar ba, yana tsoron ya je ya rabar da ɗan abin da yake da shi, shi ma gobe ya shiga wani hali. Shi yasa kake ganin al'amarin gaba ɗaya kawai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To amma ana ta kuka game da rashin wato tallafin abinci, duba da cewa gwamnatin ta fito ta ce ta ba da abincin, amma al'umma suna ganin hakan bai haifar da ɗa mai ido ba.
Ina son al'umma in tambaye su wani abu. Shin shugabannin nan da muke cewa su suke jan ragaman shugabanci a wannan ƙasar namu, suwa suka zaɓe su ne? Ko daga ina aka zaɓo su? Ina ce daga cikin al'umman ne. To a ina ka taɓa ganin ainihin shugaba ya yi ainihin yana tafiyar da shugabanci fiye da ko kuma ƙasa da abin da shi kanshi ya taso ya ga ana yi? Duk wannan abubuwan matsalan daga al'umma ne. Al'umma su ya kamata su riƙa zaɓen shugabanni waɗanda za su je su ainihin tabbatar da cewa sun kare musu haƙƙi, sun tabbatar da adalci a cikin ainihin mulkinsu. To amma idan kuka je kuka zaɓi shugabanni waɗanda za su je su gana muku azaba saboda kun karɓi kuɗaɗensu, to kuna kukan menene? Na farko kenan. Na biyu kuma, ina so ka sani cewa Najeriya fa, in kana haɗa ta da wasu ƙasashe, to a gaskiya ba ma kanmu adalci. Abu na farko da ya kamata nake son mutane su fahimta shine, shin a wani ƙasa ne yau zaka ce mutum ya je ya hau ainihin falwaya na NEPA kawai yana jan wuta illegally baya biyan kuɗi? A wani ƙasa ne mutum zai karya doka kawai na traffic ba zai biya kuɗi ba? A wani ƙasa ne kusan talakawan gaba ɗaya su ne nan ne ainihin high level na corruption da muke magana? Mu kawai muna kallon shugabannin ne. Shugabannin nan daga cikinmu ne muka kai su can. Irin yanayin yadda mu kanmu muke zaɓen shugabannin, ai ba muna zaɓen su saboda su je su mana aiki ba ne, muna zaɓen su saboda su je su kwaso abin da za su sato ne su zo su raba mana. To idan yau shugabanni ba su zo sun raba mana ba, sai mu dinga kuka da su. To shi kansu waɗannan ƙasashen da kake magana, kai ka ji cewa ba sa biyan taxes ne? Nawa ne? Mu tambayi kanmu, duk wani abin da ya kamata, hakkin gwamnati da ya kamata duk kai a matsayinka na talaka ka ba da, nawa muke badawa? To wani ɗa mai ido zai haifar? Yanzu gaba ɗaya ita wannan yunwa an ce har yanzu ba mu ji ko mutum nawa suka mutu a cikinta ba, amma ita wannan cuta muna da namban mutanen da suka mutu a cikinta. Duk da ba wai ina kare gwamnati ba ne, akwai ɓangaren da zan zo in taɓo maka wadda zaka gane inda ni nake tunanin cewa inda gwamnati bata kyauta ba. Amma na farko shine talaka ya sani cewa mu muke jawo ma kanmu. Ainihin abubuwan da ya kamata mu yi ba mu yi ba. Domin duk wani abin da za ka yi magana a nan, ai na riga na kawo maka maganan shugabannin da muke sasa a gaba. Shin shugabanni ne wanda za su tausaya mana, ko wanda kawai za mu yi tafi mu kai su, in mun kai su muna jiran su je su sato kuɗi su zo su raba mana kuɗaɗe?
Mutane nawa ne suka taɓa zuwa aka je su suna faɗa akan ba a yi musu kwalbata ba ko ba a zo an gyara musu asibiti ba? Mafi yawanci faɗa na siyasa da ke tasowa daga talakawa, za ka ji cewa ai an kawo kuɗi ne, wane bai ba wane ba, wane bai ba wane ba. To ya za a yi mu ci gaba? Wannan kuɗin da ake kawowa fa su ne kuɗaɗen da ya kamata a gyara mana asibitoci, su ne kuɗaɗen da ya kamata a gyara mana makarantu. To don an zo an rarraba su mun cinye, kuma yanzu masifa ya taso ba mu da asibiti, kuma mu muke kuka. To abin da nake so mutane su gane shine, na farko dai shine an riga an baro ainihin kaftu tun damuna, ko ba gaskiya ba? Abin da ya kamata mu yi shine mu koma mu duba ainihin yanayin yadda muke zaɓo shugabanninmu. Sannan kuma kar ka manta cewa ai kafin wannan matsala dama muna da matsaloli musamman. Ita wannan matsalar da ta garke mu a gida, me ake kiranta? COVID-19. To mu COVID-1, 2, 3 har zuwa 18, akwai guda ɗaya wadda muka shawo kanta a Najeriya? Mu ba mu ma shawo kan COVID-1 ba ma, balle COVID-18. Yanzu muna 19. To saboda haka idan mun shiga 19, yanzu ana maganar tsira ne da rai, ko ba gaskiya ba? So ita kuma gwamnati dama can gwamnati ne wadda dama babu yadda tsakanin talakawanta da shugabanninta. Yau duk abin da gwamnati za ta faɗi, talaka ya riga ya san cewa ƙarya ne. Saboda me? Saboda suna haɗa baki dama tun farko, tun zamanin zaɓe, da talakawa a shirya munafunci, a cuci talaka, a san yadda za a shirya duk wani munakisa, ka ga shugaba ya je sama. To dan yau shugaba ya zo ya faɗi magana, ko da gaskiya ne, tun da dama mun san yadda aka yi kaje gurin nan, yaushe zan yadda da kai? To irin abin da ke faruwa kenan. Sai shugaba in ya faɗi magana, talaka ba zai yarda da shi ba. Haka talaka ma, tun da dama shi ma an san yana yi saboda kuɗi ne, duk abin da ya nuna za a ce saboda ba a bashi kuɗi ba ne. To saboda haka akwai matsala. Talakawa da ainihin shugabanninta, dole ne sai an dawo an duba menene matsala.
To da fatan wayanda aka yi domin su sun ji kuma za su magance wannan matsala. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.